لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna darasi na 41 a cikin da ɗaya a cikin karatun wannan littafi mai albarka na Zadul Mustaqni a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, Ƙofar Gadon Kai, Kano, Najeriya. 15 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1446, wanda ya dace da 18 ga watan Satumba, shekara ta 2024 miladiya. Idan yanwa za su iya tunawa, a satin da ya gabata mun tsaya ne akan magana dangane da hukuncin sallar a wanda bai samu sutura ba, tsirara kenan, sallah a tsiraici, a cikin tsiraici. Zai iya yiwa a yi sallah a tsirara? Eh, zai iya a yi sallah a tsirara idan maza da mata ne. Malamin ya koya mana cewa a wa yusalli kullu nau'in wahda, kowane nau'i maza su sallah daban, mata ma su sallah daban. Inda ta kama dukkan su tsirara suke, ba su sutura. Sannan an gaya mana yadda ake sallah ta tsirara, a zaune ake yi ba a tsaye ba. To sai karatu na gaba yau da za mu tashi: bayin waje da suturatan qaribatan fi asna'i salati satara wa bana. Mutumin da yana cikin sallah tsirara sai ya samu sutura kusa da shi, ya kabbara sallah tsirara, sai ya ainihin wato samu sutura a kusa da shi garibatan, yana cikin sallah, ya yi raka'a biyu ko ya yi raka'a ɗaya, to sai ya karɓi wannan suturar, shine satara wa bana, ya ci gaba da yin sallah. Ma'ana bai zai sake sallar ba cewa ai yayi raka'a biyu a cikin tsiraici, yanzu ya samu sutura, bari ya sake sabuwa ba. Satara wa bana ana nufin ya suturce jikinsa, ya ci gaba da bina'i, gini akan rakoyin da tunda ya riga ya fara sallarsa uryanan li adami suturati, saboda bai samu sutura ba. Idan har yana cikin sallah ya hango suturar yana tsirara, ya ga zai iya miƙa hannu ya ɗauko ta, to duk wannan aiki ba laifi, ya jawo suturar ya lulluɓe jikinsa kuma ya ci gaba da sallah. Kenan in ya suturci kansa sai miƙe kuma. Wa illa, in kuwa ba haka ba, ba zai iya ɗauko suturar ba da ya hango ta tana nesa da shi, sai ya yi tafiya, wataƙila ma sai ya kai ya bar alƙibla kafin ya samu wannan sutura ɗin. Ibtada, to sai sake sabuwar sallah, ya yanke sallar, ya je ya ɗauko suturar, ya sake ƙarƙa mata sallah. Shine wabtada ko ibtada. Kenan sallar da yake yi a tsirara, in dai ya hango sutura, to fa yanke sallar zai yi. Kamar yanzu mutum yana sallah nan, sai ya hango wata sutura a bakin gate ɗin nan ko kuma a bayan gate, aka gaya mai aka ce kai ga fari ga can a rataye, to me hukuncinsa? Ya dakatar da sallar, sai ya je ɗauko suturar, sai sake sabuwar sallah.
Wannan shine abin da malami ya yi bayani. Sai kuma karatu na gaba, abubuwan da ba a so a yi su a sallah. Yau za mu yi magana ne akan abubuwan da aka karhanta ba a so a yi su a sallah, da kuma abubuwan da aka haramta mai sallah ya yi su, har ma za su iya ɓata mai sallah kai. Idan mutum ya yi, sallarsa za ta ɓaci. Amma yanzu za mu fara da abin da ƙi aka yi, an ƙyamaci haka mutum ya yi a sallah ɗin. Malai ce wa yukrahu fi salati as-sadalu wa shimalu samma'i wa ta'zimuhu wa taqtiyatu wajhihi wal lisamu ala famihi wa anfihi wa kaffu kummihi wa laffuhu wa shaddu wasatihi ka zunnarin. Abubuwa ne malamin ya jero su guda shida wanda ba a so a yi su a cikin sallah. Na farko as-sadalu, wa yukrahu fi salati as-sadalu. Abinda ake nufi da sadalu shine mutum ya saki rigarsa ko ya saki mayafinsa, mayafi da yake ratayawa sai ya sake shi, bare ya ɗauko ɓangaren dama ya ɗora a hagun ko ɓangaren hagun ya ɗora a dama ba. Sadulu, sadala yasdulu, sakewa. Shi yasa aka ce a yin sallah hannu a sake ake ce mai sadalu, saboda ana sakin hannu haka a sake, shine aka ce mai sadalu. To ana yin sadalun kaya ma, kamar mayafi tsirara yake kamar babban riga, sai ya zura ta ya sake ta, bai tattaro dama da hagun ba. Idan bai yi haka ba, ai wanda yake gefensa ai zai iya hango al'aurarsa. Idan mayafi ne, in zani ne ya yafa shi haka ya sake shi, ai za a iya ganin gabansa, ko in ya sunkuya yadin zai iya gocewa. To kuskure ne mutumin da zai sallah tsirara ya yi sadalu, ya sake sutura a ba tare da ya ɗauko ƙarshen suturar ya ɗora a jikin ɗaya ɓangaren ba, don wannan zai sa al'aurarsa ta buɗe. Na biyu, ishtimalu samma'i. Ishtimalu samma'i shine mutum ya ɗauko wato rabin suturarsa sai ya sa a ƙarƙashin kafaɗarsa ta dama, ya mayar da ɗaya ɓangaren suturar ta ɓangaren hagu, ya bar kafaɗarsa da dantsansa na dama a buɗe a sallah. Shi ne ake ce da shi a alittiba idan an je aikin umra, yadda mahajjaci yake yi, mutum ya ɗaura ihraminsa ya sake shi rabin ihrami yana ƙarƙashin hamatarsa na dama. Kaga ana ganin hamatar a buɗe, kuma ana ganin dantsan hannun nasu shi ma a buɗe. To shi ma wannan in babu komai a jikinsa zai iya yiwa al'aurar ta buɗe, amma in ya lulluɓe ga baki ɗaya to wannan shi ne daidai. To shi ma irin wannan in dai ba a umarar mutum yake ba, ita kuma umra daman da mutum ya gama ɗawafi in yayi wannan alittiba ɗin, yana gama ɗawafi zai mayar ne. Da haka wajen shan ruwan Zamzam da wajen yin raka'a guda biyu na bayan ɗawafi ɗin nan duk hannunsa a lulluɓe ne. Da haka makaruhi ne ko da mutum zai sallah a gida da mayafi ko da zani ya yi irin wannan ya buɗe kafaɗarsa a waje, wannan makaruhi ne. Shine ishtimalu samma'i. Sai na uku, lulluɓe fuska. Ba a so mai sallah ya lulluɓe fuska, kamar ya sa wani mayafi ya rufo kansa, fuskarsa a rufe.
Ba a so. Wannan aikin Yahudawa ne. Yahudawa ne in za su yi sallah irin tasu sai su ɗauko tsumma ko mayafi sai su lulluɓe kansu gaba ɗaya. Shi yasa aka ce fala yughatti al-muslimu wajhahu fi salah. In dai mutum musulmi ne, to ba za ka ga ya lulluɓe fuskarsa yana sallah ba. Duk yanda za a yi, kar ka rufe fuskarka a sallah, a buɗe. Koyi ne da Yahudawa, kar a yi haka. Sai dai mai larura ko wanda yake da ciwo ko kuma yana da wata matsala dai, to shi kuma kaga wannan ai larura ce. Amma haka kawai mutum ya rufe fuskarsa a sallah, a'a. Abu na huɗu shine al-lisam. Al-lisam shine saka face mask, a rufe baki ko a rufe hanci. Kuskure ne mai sallah ya lulluɓe hancinsa, ya lulluɓe bakinsa idan zai sallah, sai dai mara lafiya ko wanda yake mura ko yake wani ciwo. Amma haka kurin mutum ya sa face mask ya rufe bakin shi, kamar yadda za ga da yawa mutane suna yi lokacin corona, wannan larura ne tunda an ce ba lafiya, kowa yana gudun cuta, wannan an samu uzuri. To idan abin ya kau kuma kaga bai kamata mutum ya zo ya ta lulluɓe bakinsa da hancinsa ya kace wata mace, kuma ka zo sallah kana saka face mask ba, bai halatta ba, kuma kuskure. Wannan ka akwai ma hadisi na Abu Dawuda da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi hani akan haka, riwayar Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam naha anis sadri fi salati wa an yughatti ar-rajulu fahu. Hadisi ne karara, annabi ya hana mutum ya sadalu a sallah. Sadalu na muku bayani, sakin sutura, bara a nade ta ba, bara a lulluɓo nan gefen da nan ba, saboda kada al'aura ta buɗe. Sannan kuma annabi ya hana mutum musulmi ya lulluɓe bakinsa yana sallah. Face mask ba baki yake rufewa ba, to sai a kiyaye. Amfanin zuwa makaranta, mutum ya yi aiki da abin da ya ji. To amma na gaya muku, idan akwai mai ciwo ko mai mura, mai yoyo ko majina ko wani abu, to kuma bai kamata shi kuma ya zo ya ta jiƙa wa mutane masallacinsu da majina ba. Tunda kana da wannan larurar sai ka lulluɓe, ko ma baka lulluɓe ba ka sa babban rigar ka ka rufe, amma haka kurin a'a. Sannan wani laifin har yanzu, wa kaffu kummihi wa laffuhu, kame wato kum hannun riga da naɗe shi idan mutum ya zo yin sallah. Kamar yanzu mutum ya zo zai sallah, duk sai ya naɗe hannun rigarsa, kai ka ce wanda zai je dambe. Kun gane? Ba a yi. Ko kuma mutum ya kame shi haka zai sallah, Allahu akbar, sai haka ya riƙe shi haka, ya yi kabbara ya riƙe, laifi ne. Ko ya tattare shi ya damƙe shi, ko kuma ya buɗe ya naɗe shi. Wa kaffu kammihi wa laffihi, ba a so a cikin sallah, laifi ne. Saboda me? Manzo Allah yake cewa wala akuffu sha'aran wala sauban. Ni a sallata bana zuwa ina ta nannaɗe gashi ko kuma ina nannaɗe ainihin wato sutura ina sallah. Wani shagali ne mutum ya jefa kansa wanda shari'a bata yadda ba. Abu na shida wanda ba a son sa a sallah shine shaddu wasatihi ka zunnari. Mutum ya yi janjami irin yadda 'yan coci, 'yan Kirista suke yi, ko irin yadda 'yan ina 'yan Chinese, 'yan wasan nan na fada, yawwa, 'yan kareci. 'Yan kareci ba suna ɗaure tsakiyarsu ba, to zunnar ake ce shi wannan. To wannan bai halatta ba a cikin sallah, mutum ya zo kamar yana da babbar riga ya sa igiya ya ɗaure. Shi yasa wasu ma za ka ga suna hana sallah da zanzaro. Wasu waɗanda suka fassara zunnar ɗin yin zanzaro, wadda ba haka ake nufi ba, tunda masu zunnar za ga da rigar Amma sun ɗaura wani abu haka kaman wani belt na wani haka dai, wani ado ne dai suke dai, kaman dai masu dai fada dai haka. To irin wannan bai halatta ba mutum ya ɗaure tsakiyarsa, shine fassarar. An gane ko? Yawa, shi zunnar wani igiya ne mai faɗi haka, shi kuma bel kaga siriri ne ai. To amma zunnar mai faɗi ne kamar zani, kamar ihrami mai faɗi, sai mutum ya ɗaure tsakiyarsa kamar yadda 'yan coci suke zuwa coci suna yi. Akwai wasu kirista za ga sun sa farin kaya sun ɗaɗɗaure tsakiyarsu. In kun lura za ga 'yan kiristoci suna tafiya ran Lahadi. To an haramta musulmi ya rinka irin wannan kamanceceniya, a musamman idan zai sallah. Amma idan mutum ya ɗaure tsakiyarsa da abin da bai yi kama da zunnar ɗin ba, wannan ba laifi. Kamar masu ɗaura belt saboda uzurin ɗaure wandonsu ko zanzaro, wannan ba laifi, ba zunnar ba ne. Ita mace kam aslan kwata-kwata mutlaƙan ma ba a so ta ɗaure tsakiyarta. Kuma wala talbasul libas ad-dayyiq. Amma ka duba yanzu ɗinkin da mata ma suke yi, tsakiyan ake ɗaure shi, ake matse shi saboda ya fidda shape ɗinta, ya fidda kafaɗarta, ya fitar da mazaunanta. Asali haram ne mace ma ta rinka ɗaure tsakiyarta ko a sallah ko a wajen sallah ta je ta nuna wani. Wannan haramun ne. Suka ce wa ammal mar'atu fala tashuddu wasataha mutlaqan. Kwata-kwata ba a so mace ta ɗaure tsakiyarta saboda yana bayyana fitina, yana bayyana adonta, ainihin wato da za ta fitini wasu. To wannan dangane da abubuwan da suke makaruhai a sallah kenan, ba a so a yi su a sallah, laifi ne. To sai abubuwa guda biyu da za mu a kawo su a matsayin abubuwa na haram su kuma, kafin mu ƙara bayani dangane da wasu makaruhan. Akwai su da yawa wanda mutane suna yin su a sallah kuma laifi ne. Wa tahrumul khuyala'u fi saubin. Yanzu ya shiga magana haram. Wancan kun ga ya ce wa yukrahu ko, yanzu kuma ya ce wa tahrumu. Wannan bayani ne na suturar da Allah ya haramta mutum yayi amfani da ita a cikin sallah da wajen sallah ma. An haramta girman kai a cikin sutura. Alkhuyala'u, jiji da kai, mutum ya saka sutura yana ujub, yana kibir. Duk sutura da mutum ya sa ta ta ƙara masa jin isa da faɗin rai da girman kai, to haram ne a musulunci, ko a sallah ko a wajen sallah. Me ka saka? Tsumma ne ka saka. Waye kai? Tsirara kake. Allah ne ya rufa maka asiri ya ce rufe suturar. Da an yaga wannan suturar, tsiraicin ka ya bayyana. To me na nuna girman kai da nuna faɗin rai saboda ka saka kaya mai tsada ko ka saka kayan da wani bai da shi ko mutane ba su da shi? Shi yasa manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama a hadisi sahihi na Bukhari da Muslim, man jarra thawbahu khuyala, duk wanda ija suturarsa saboda girman kai, shine khuyala da nuna isa, lam yanzurillahu ilaihi, ko kallonsa Allah bai zai baranta shi kiyama. Kallo zai zo a kiyama yana tsaye, kallonsa ba za a yi ba. Ko a nan duniya shugabanka ko na gaba da kai ka zo wajen sa ya ki kula ka, ko kallon ka bai ba, ai ya jefa ka cikin tashi hankali. Ballantana Rabbul Izzati, Allah mahalicci, ya watsa kashinka. Tsoratarwa ne da firgitarwa. Mai laifin shi? Ya sanya kaya yana jan su a ƙasa. Shi sa aka yi mana bayanin suturar musulmi. Duk suturar musulmi rabin ƙauri ya kamata ta zama. Idan ba ta zama rabin ƙauri ba, duk tsawon ta ta wuce idan sawu. Da riga da wando da babban riga da mayafi, Da duk abin da mutum musulmi zai sa a jikinsa da sunan sutura, to ba a so ya wuce idon sawu. Idan kayanka, wandonka, rigarka ta wuce idon sawu, ka sani fa kana tafiya ne a cikin sabon Allah. Kuma kada ka bari suturarka ta kai ka wuta. Ka ji da kanka da sauran laifuffuka da kake aikata wa Ubangiji, amma bai kamata ka bari Allah ya ƙona ka saboda kayan sawa ba, tsumma. Da haka duk wanda zai je a masa ɗinki, telansa ya ɗinka shi, wandonsa, rigarsa kada ya wuce idon sawu. Idan aka sa maka ya wuce idon sawu, ka rinka ɗage shi ko ka rinka naɗe shi. Sayyidina Abubakar yana da mayafin da yana mai tsawo, yana sauka ƙasa, har yana jan ƙasa, ya wuce idon sawu. Da manzon Allah ya faɗi wannan hadisin ya ce, ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fa finnar. Duk wando ko mayafi da yayi ƙasa da idon sawu, ka ji fa, ma asfala min al-ka'bayn min al-izar, duk wando ko mayafi da yayi ƙasa ya wuce idon sawu, me shi yake takawa ko ya lulluɓe ya wuce idon sawu, to ma'abucinsa yana cikin wuta. Sai na Abubakar hankalinsa ya tashi, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inna izari yastarhi illa an ata'ahadahu. Suturata, wandona ko kuma mayafina yana jan ƙasa, sai na ɗago shi. To kaje ce sai na ɗago shi. Ashe duk lokacin da ka faɗaka wandonka ya wuce idan sawu, ja shi sama, ɗaure lawurjan. Babbar riga ne suka ɗinka ma tana jan ƙasa, je ka a yanke ta. Idan ta yi ƙasa, ɗage ta ka yafa ta a kafaɗarka. Shine sunna, shine bin annabi. Manzo Allah ya ce, anta lasta mimman yaf'aluhu khuyala. Kai Abubakar baka cikin wanda suke aikata irin wannan da girman kai. Don haka musulmi, an gaya mana a sutura annabi, akwai wani littafi Siyabun Nabi, suturar manzo Allah, suka ce wa kana siyabu nisfu saqaihi, suturan kayan annabi gaba ɗaya rabin ƙori ne. Da haka sai mu kula, muna da bambanci da waɗanda ba musulmi ba, muna da bambanci da 'yan duniya wanda ba sa tuntuɓan Allah a wajen adonsu da kwalliyarsu. Mu kan musulmi duk abin da za mu saka an yi mana ƙa'ida. Ba ruwan Allah da wani jeans ɗinka mai tsada ko ta shaddarka mai tsada ko ta babbar rigarka mai tsada. Duk wanda ya saka kaya yana takawa, ta wani alama ne na 'yan wuta. Kun fahimci wannan? Da haka ya kai Allah kiyaye. Kin yin niyya, ka zo kawai ka kabbar sallah baka yi niyya ba, ko kuma kana cikin sallah sai ka ce ka fasa sallah. Kana cikin sallah sai zuciyarka ta gaya maka cewa a kai yanzu ba sallah kai ba, ka fasa. Kana tunowa cewa ka fasa, ta ɓaci. Barin wani rukuni a sallah da gangan, ka ce kai haka za ka yi sallah, ka tsaya ka yi shiru, ba za ka yi karatu ba kwata-kwata. Tarku rukunin min arkani salati kal qira'a, suratul Fatiha ka ƙi karanta ta da gangan, ko kuma kawai ka zo sallah ka ce yau ba za ka yi ruku'i ba, daga tsaye kawai za ka yi sujada, sallah ka ta lalace. Duka irin waɗannan abubuwa suna da muhimmanci mutum ya gane. To sai abu na ƙarshe waɗanda ba a son su a sallah a gurguje, a wadda malam ya kawo mana, amma akwai abubuwan da bai ambata ba shi mai littafin. Yin addu'a, mutum yana cikin karatun Fatiha sai ya zo wata gaba a cikin surar sai ya tsaya ya yi addu'a, ko a tsakiyar sura da yake karantarwa, yake karanta bayan Fatiha, wannan makaruhi ne. An halatta a cikin sallar dare, sallar nafila, idan mutum ya zo aya da take magana akan azaba, to ya tsaya nemi tsarin Allah daga azabar, wannan ba laifi ba ne. Shi ma akwai tankis da ake yi a cikin karatu. Mutum ya karanta wata sura a raka'a ta farko, sannan a raka'a ta biyu sai ya karanto ta ƙasa da ita. Kun san tsarin jerin Alƙur'ani: Baƙara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, ta uku wace ce? Ina fata na fahimta, a jere. Kamar yanzu alamtara, li'ilafi, a ra'aitar ladhi yukazzibu biddin, wane ne wane ne, kun ga haka suke a jere. To malaman Malikiya Ina magana ne yanzu akan Malikiya. Sun tafi yadda tsarin jerin Ƙur'anin nan yake, to haka ake so in ka zo raka'ar farko ka karanto surar sama, raka'a ta biyu to ya zama ta me? Ta ƙasa ce. To sai mutum sai ya canja, a raka'ar farko sai ya karanta inna anzalnahu fi lailatul qadri, a raka'a ta biyu kawai sai je ɗauko ta aya a cikin Ali Imran sai ya karanta. A wajen malaman Malikiya, a wajen malaman Malikiya ya aikata makaruhi a sallah, laifi ne, ba a so. Amma wasu malamai sun ce a'a, ai Allah cewa yayi idan za ku yi sallah ku karanta Qur'ani, ko ina mutum ya karanta a cikin Alƙur'ani, da sama da ƙasa da tsakiya da ko ina, duk me, duk daidai ne, duk Qur'ani ne. Don haka ko a cikin limamai, shahararrun limamai wasu a manya-manyan masallatai, za ku ji wasu suna saba wannan ka'idar. Yakan iya ɗauko kowace aya ya karanta a raka'a ya karanta. Ko a cikin limaman harami za ka ji wani yana yi, wani kuma za ka yana kiyaye, yana maintaining. To ya danganta ga ra'ayin da shi malamin ko limamin ya ɗauka. Ina fata ana fahimta. In kuna karanta littafan Malikiya, akwai abubuwan da za ku gani suna cewa makaruhi ne, amma sunna ta tabbatar. To amma a aqidar mu da da'awar mu, duk abin da ya zo a cikin hadisi wannan shi ake gabatarwa, ba a gabatar da ra'ayin wani a saba hadisi. Kamar misalin yin basmala a Malikiya, faɗin bismillah Rahman rahim, wannan makaruhi ne a cikin sallar farilla, ko a ɓoye ko a bayyane, amma banda nafila. Su ana yin bismillah ne a nafila. Rajihin magana da malamai suka tabbatar ya halatta, sai dai sun ce makaruhi ne a bayyana bismillah. Kamar liman zai karatu ya ce a sallah asubahi, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, yayi a fili, a'a, yayi a ɓoye. Wasu kuma sun ce idan kai a bayyanan ma ba laifi ba ne, don duka me ya zo a cikin Qur'ani yayi. Yin addu'a ta du'aul istiftahi sala, addu'ar buɗe sallah, a Malikiya makaruhi ne. Bayan ka yi kabbara harama kuma ka zo kai wata addu'a baka shiga Fatiha ba, ba sa so a yi. To amma ya tabbata a sunna Annabi ya ce a yi, kuma sahabbai suna yi. Don haka za a ɗauki abin da ya zo ne a cikin sunna. Haka yin a'uziya a cikin sallar farilla, ina fata ana fahimta, banda nafila, shi ma haka sun ce makaruhi ne, shi ma ya tabbata a sunna za a iya yi. Sannan addu'a ba da Larabci ba a Malikiya makaruhi ne. Mutum ya sa wani yare a sallah ba Larabci ba, shi ma makaruhi ne. Faɗin amin da kuke yi bayan liman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin, masallaci ya daga. In a Malikiya ne, masallatan Malikiya a duniya ba sa faɗan amin da ƙarfi. To amma ya tabbata a sunna, wasu malaman suka tabbatar cewa a faɗa amin, don sahabban Annabi suna faɗin amin da ƙarfi, hatta masallaci kamar ma zai rushe, yana girgiza ƙwarai da gaske. Liman ba a so ya bayyana faɗan amin ɗinsa, sai dai a ɓoye a Malikiya. Amma a sunna wannan babu laifi, mutum zai iya yi, ba laifi. Ƙabalu, mutum ya ɗora hannun dama akan hagu kamar yadda muka saba muna yin sunna, a Malikiya ba a yi. To amma ya tabbata a sunnar Annabi, Annabi bai taɓa sallah hannunsa a sake ba, yana sadalu, da haka hannunsa a ƙirji yake. Kallon sama, duk wanda yana sallah sai ya kalli haka, wannan a wata riwayar haram ne, a wata riwayar kuma makaruhi ne. Ba a ɗaga ido sama ana kallon sama idan an yi ana sallah. Haka ma ƙyaƙyafta ido, kana ta ƙyaftawa, kana sallah kana ƙyaftawa, ba a so. Yawo da ido, kalli can kalli can, waiwaye a sallah ba a so. A takhassur, mutum ya zo yana sallah ya haka, Allahu akbar, ya haka, wannan haramun ne. Wasu sun ce ya zama haram ne saboda kamanceceniya ne da kafirai, amma su Malikiya sun kawo shi a matsayin makaruhi. Zai iya yiwa wataƙila mutum ya gaji ne. Duk wani abubuwan suna da amfani ka sani. Wani zai ji kamar ya gaji, an daɗe ana tsaye, kamar ana sallar tarawih ko wani abu, sai ya haka. To ba wannan kai kuskure, ina fata ana fahimta. Ɗora kafa ɗaya akan ɗaya a sallah, dan an daɗe a tsaye sai ka ɗora ɗaya a ɗaya, ka dogara da kafa ɗaya, shi ma ba a so a sallah. Ko kuma haɗe sallolin, a haɗe kafafuwan, mutum ya zo sallah kamar mace ce take sallah, ya haɗe kafafuwansa haka, wannan shi ma bai halatta ba. Ana ce da shi as-safadu, laifi ne. Sannan kuma Dogaro da kafa ɗaya, mutum ya zo yin sallah haka sai ya haka, Allahu akbar, sai ya haka. Kaga anan a zahiri ne kafa ɗaya dogara da ita. To wannan kuskure ne, shine ake ce da shi as-safanu, ba wato kuskure ne, ba a so mutum ya yi sallah. Karatun sura ba a raka'ar farko ba, a raka'a ba a raka'a ta biyu ba, a raka'a ta uku da ta huɗu a malikiya. A malikiya wasu kuma malaman sun tafi an ce ai an samu annabi a hadisi yana iya ƙara sura a bayan fatiha, masu a wajen su ba a ƙarawa. Haɗa yan yatsu a sallah, tashbik bainal asabi, mutum yana sallah yana haka, da kuma irin matsa yatsa ɗin nan, kas ka ji bat bat bat, za ga wani in tsayuwa ta yi tsayuwa ya gaji sai ka ji yana bat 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 a sallah ko yana harhaɗawa. Duka wannan bai halatta ba a cikin sallah, duk yana cire mutum khushu'i. Wasa da gemu, ana karatu kana ta haka a sallah, kana murza gemunka, shi ma bai halatta ba. Ko kuma wasa da 'yan yatsu, ana sallah kana ta haka, kana ta murza yatsunka, ko kayi ka riƙe kana wasa da yatsunka da hannunka, duka wannan ba a so. Waiwaye ba tare da larura ba, ba a so. Duk wannan laifi. Kafa ɗaya akan ɗaya a ba in kai sujada, mutum ya ɗauko ɗaya kafarsa ya ɗora akan ɗaya idan ya sujada, shi ma wannan kuskure ne. Yin sujada akan sutura, ka yi sujada sai ka shimfiɗa mayafi ko ka shimfiɗa babbar rigarka, saboda watakila kana ganin gurin da ƙura ko na makamcin wannan. Wannan yana nuna rafahiyya, kana nuna isa, kana nuna kai kafi ƙarfin ka saka goshinka a ƙasa. Kuskure ne wannan, idan kai ba laifi ba ne dan ba ka yi da niyyar rafahiyya ba ne. Da masu shimfiɗa rawaninsu in sun zo sujada, ina wannan amawali ɗin, sai su shimfiɗe sai su sujada a kai, shi ma nan ba daidai ba ne, laifi ne. Shimfiɗa yan yatsu kafa hannuwa haka, mutum ya sujada shimfiɗa hannayensa gaba ɗaya, gwiwan hannu har zuwa tafin hannu duk a ƙasa, wannan kuskure ne, saba wa irin sujadar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Ta biyu ne ta sallama, ita ce ake yin addu'o'i. Abinda kawai ake a tahiyya ta farko shine salatin annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ina fata ana fahimta. Haka yin sallama, yin addu'a bayan sallaman liman, mutum ya daga hannu ya ta addu'a bayan sallaman liman, shi ma wannan makruhi ne kamar yadda wasu malaman suke faɗa. Gaida mai atishawa, kuna sallah sai wani ya atishawa sai ka ce yarhamukallah, ka ci gaba da sallah. Hawa malam, ba daidai ba ne. Yin tahiya a bayyane, attahiyatu lillahi wa salawatu wa tayyibatu assalamu, a bayyane gaba ɗaya, a'a, an dai samu annabi yana bayyana wata kalma ɗaya biyu haka, an gane, amma a yi ta a fili a'a. Akwai wanda in kana sallah kusa da shi gaba ɗaya tahiyarsa da addu'a da yake duk kana ji, shi ma ba daidai ba ne. Yin sallah akan hanya, shi ma nan kuskure ne, ba a so. Haka yin murmushi, mutum ya ta murmushi, na yi muku bayani akan wannan a cikin sallah, duk ba daidai ba ne. Akwai abubuwa da yawa babu lokaci, insha Allah sati mai zuwa in mun zo za mu karisa su, sai kuma mu faɗi abubuwan da ba sa ɓata sallah idan an yi su. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman Allah ya mana afuwarsa. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa ya ce maganar yin kaki da tofar da miyau a cikin masallaci a irin wannan yanayi, ai haramun ne kazanta masallaci. Daman duk wanda zai tofar da miyau ko kaki a rigarsa zai sa kaya, ko a hannun riga, ko a hankici, ko a wani toilet paper da yake da shi, ba wai ya zuba shi a kafet ɗin masallaci ba. Wataƙila akwai cuta a bakinka ko akwai ƙwayoyin cuta da kake fitarwa, idan ka tofa shi a masallaci in wani ya sujada akai ya ɗauka, ka cutar da shi, ka aikata haram. Da haka da aka ce a iya tofar da yawu ko majina ta dame ka, ba wai ana nufin ka zuba shi a masallaci ko ka samu windon masallaci ka tofa shi ba, ko ka sa hannunka ka katso majina ka goge a cikin kafet ba. Wanda mutane suna irin wannan ɗabi'ar ba daidai ba ne, kuskure ne, kuma za su cutar da 'yan uwansu. Ba wanda zai so a ce ya sujada ya ji ya yi sujada akan majina, ba zai ji daɗi ba. Allah gane da mu. Wannan mai tambaya yake cewa Wai an ce masa yi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah kullun, ya rinka yin wannan kafin ya rinka yin wannan addu'ar lokacin fitowar alfijir kafa 100 zuwa ta da ya kama sallah asubahi. Idan mutum yana yin wannan addu'ar zai wadata da arziki har ma da kusa da shi, menene kusa da Allah. Wai mai hukunci wannan addu'ar? Wallahi ban san wannan addu'ar ba. Eh, ban san ingancinta ba, kuma ban taɓa jin ta ba sai a bakinka. Ka bi a hankali. Duk wani abubuwan da ake cewa kafa 100 kafa 100 za ka samu kaza, za ka samu kaza, ka bi a hankali da su. Addu'o'i ne yan bid'a suke rarraba wa mutane haka kawai, mutum da ka sai je ya kirkiri abu ya ce aje a yi tai za a samu kaza. Da ka kar ka yadda kai sai ka san ingancin addu'a, kar ka yi. Kuma duk malamin da ya gaya maka wani irin wannan, to sai ka tambaye shi ko a ina zai ka samu ka karanta. Menene hukuncin wanda ya bari wani ya bi shi sallah a lokacin da yake yin nafila? Ba laifi, a ya halatta mai farilla ya bi mai sallar nafila.
Wani yana tambaya akan hukuncin bacci da janaba. Mutum da janaba a jikinsa ya ƙi yayi wanka da daddare, ya ci gaba da yin bacci, sai daga baya ya wanka, shine abin da yake nufi. To sai ya ce idan har ya halatta a yi bacci da janaba, to ina maganar azkar da aka ce a yi? Mutum zai azkar da janaba? Ƙwarai kuwa, ya halatta a yi bacci da janaba, kuma ya halatta a yi azkar da janaba a jikin mutum. Ai mutum yana ambatan Allah a kowane yanayi. Na Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkurullah ala kulli ahyanihi. Annabi yana ambaton Allah a duk yanayin da yake ciki. Ba inda aka ce wai dan kana da janaba ba za ka kira Allah ba. Da haka za ka iya yi. Haka sahur da janaba ana iya yi. Nana Aisha ta ce muna yi ni da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Duk wanda janaba ta kama shi, in ya ga dama ya tashi a tsakar dare ya wanka, in ya ga dama ya mai da bacci, ya ta baccinsa, in ya tashi ya wanka, ya je ya yi sallarsa, wannan babu laifi. Wallahu alam. Ya halatta kafiri ya sallama kuma amsa masa? Akwai sabanin malamai. Daman dai shi kafiri ba a ce ya sallama ba, dan ba harkarsa ba ce, baya sallah, baya azumi, wa ya kai shi sallama? To amma akwai kafiran da yanzu tunda sun saba da musulmi sai su rinka sallama. To sai magana amsa kafiri sallama. Wasu sun ce ba za a amsa ba tunda ai kafiri ne. In ka ce wa alaikum salam, addu'a fa ka masa, amincin Allah tabbata gare ka. Yanzu ya cancanta a ce amincin Allah tabbata gare shi? Kahiri arne wanda baya sallah a ce amincin Allah? A'a, wannan musulmi ne ake cewa amincin Allah tabbata gare shi. Wasu suka ce ana amsa sai a ce alaika ko alaika kawai a tsaya, ba za a maimaita magana amincin ba. Wasu ma suka ce ku yi banza da shi kawai, kar ma ka maida masa, ka ce yawwa. Ko da ke yanzu a cikin musulman ma akwai masu wannan gargajiyar. Ka zo ka yi wa mutum sallama da fidda makharijin huruf da tajwidin ka, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka ji ya ce yawa. Dan gargajiya kenan. A daina yi, ba kyau. Mutum yana ko wani ya zo zai wuce, barkan ku dai, haba malam, barkan ku dai, sai dai ka ce assalamu alaikum, barkan ku da yamma, assalamu alaikum, barkan ku dai. Amma kawai barkan ku dai. Wani ya zo yana tambaya, ya tarar da mutane a gindin bishiya, da ya zo bai yi sallama ba, yana zuwa sai ya ce barkan ku dai, sai ya ce da Allah gidan Alhaji wani nake nema. Sai wani ya ce masa yana nan a layin sallama idan ka tsallaka nan baya. Sai ya gaba, bai gane ba, yana nan a layin sallama in kai gaba, ma'ana baka mana sallama ba kana mana magana. To sai a rinka koya musu. Ko wani kuma dan boko ne, excuse me. Mutum musulmi zai shiga ajin ɗalibai, wai ce lecturer ne, wai bature ne shi. Za ka shiga ajin ɗalibai, musulmi ne, wai excuse me please. Haba malam, baturin yana can yana baka umarni, kana nan. Kai musu sallama, assalamu alaikum, ka shiga. Ni ban san me yasa mutane suke kyamar sallama ba. Kamar yanzu wasu ne daga cikin ma'aikata jirgi, ai ku ɗauki mutane za ku kai su Saudiya, ku ɗauki mutane za ku kai su Umara, ko ku ɗauki mutane za ku kai su wani gari. Mutum ya buɗe baki ya ce bismillahir rahmanir rahim zai fara tuka jirgin nan, ko kuma zai fara magana wa mutane, sai fara excuse, ko kawai ya hura loudspeaker bai zai magana ba, saboda yana jin tsoron Turawa za su zo su rataye ka ne. Akwai wani laifi dan ka ce assalamu alaikum ka ci gaba da turancin ka? Akwai laifi? Babu laifi. Me a ciki? Jirginmu ne, namu ne, garinmu ne, ƙasarmu ce, mu ne a ciki. Akwai laifi dan an mana sallama? To sai mu yi ta kyamar addini, ni ka kasa gane. Sai mutum ya fito kuma an zo ana sallah kuma sai ga yana ta abin nan. Ya kamata mu rinka ɗabbaka addini ko ya ne a cikin al'amuranmu. Wannan ya ce abokinsu ne wai ya cire kuɗi a cikin wani akwatin masallaci. Allah sa dai ba namu ba ne kuka ɗebe mana. Wai sai ya je gaya musu shi fa ya buɗe akwatin masallaci ya ɗau kuɗi. To shine suka samu saɓani. Wai sai wasu suka ce ka je kai ta tuba, wasu kuma suka ce wallahi ko kiyama ta tashi sai ka biya kuɗin nan. Wai waye mai gaskiya a ciki? Ba a cin kuɗin mutane a je a istighfari, mayarwa za ka yi, ka je ka mai da kuɗin da ka cira. Kar ka manta kuɗin masallacin nan fa, wato mutane abin da ba sa ganewa, kuɗin masallaci fa kuɗin wani ne. Wani ne yana son kuɗinsa, yana neman Allah, yana neman aljanna, ya ɗauka ya bayar.
Kurin wai sai wani wai ya zo ya sa hannu wai ya ɗauke kuɗin wai ya je ya biya buƙatarsa ta karan kansa, kuma Allah ya ƙyale ka? Ai ba ya bayar ba ne dan kai gangan jikinka, ya bayar ne dan maslahar masallaci. Yaya mutum zai zo ya ɗauki kuɗinsa yana neman Allah, yana neman aljanna, ya saka, ka zo ka ɗauka ka je ka yi cefane da shi, kuma wani ya ce wai ka je ka istighfari? Wani istighfari za ka yi? Biya za ka yi, sai ka biya. A in za ka ci kuɗi ma, to kar ka ci dai na masallaci. A akwai haɗari. Wani wallahi bai da abincin da zai ci, zai haƙura yana neman Allah ya yi masa rahama ya sa wannan kuɗin, sai ka ɗauka ka cinye saboda baka da hankali. Kai za ka iya tsayawa gaban Allah ka ba da jawabi akan wannan? Ai in dai baka saka ba to kar ka ci. Allah ganar da mu. Wannan ya ce yana neman addu'a, ya ce sun biya kuɗin umra, gashi kuma an rufe wajen, an rufe. To ban sani ba dai. An rufe thumbprint. To Allah ya mayar muku, za a buɗe insha Allah. Za a buɗe thumbprint. Ana ta dan samun matsalolin zuwa umra a yan kwanakin nan. To an ce mutane sun yanki bizoji sun tafi sun ƙi dawowa. To gaskiya dai duk ɗan Najeriya kam yanzu in ya tafi wata ƙasa ai da wahala ya dawo. Wallahi ko ni da nake muku wa'azin nan, inda zan samu wani wuri a shimfiɗe ni wata 2 wata 3, wallahi zama na zan yi. Allah kuwa. To amma akwai nauyi da 'ya'ya da iyalai da abin nan. Ba fa goyon baya nake ba fa, ku fahimce ni. Yawa yanayin ne da muke ciki. In ana so mu dawo a kyautata mana gaskiya. Wani ya ce wai daga Rijiyar Zaki ne wai ya taho ya zo nan Gadon Kaya. Motarsa a Sharaɗa ya zo, motarsa a Rijiyar Zaki sai ta nuna masa danja. Sai ya shiga gidan mai ya ba da 10,000 sai zuba mai. Yana shigowa Sharaɗan wai sai danjar wai ta daɗa dawowa. Ya ce he? Ya ce ma'ana kenan yanzu na sha man 10,000 daga can zuwa nan? Haka ba ake ciki. Yanzu duk mai babur in ka karɓi aro sai ce da Allah ka ɗan zuba na 2,000. Ba a ba da aron babur yanzu kawai a hau a tafi, ba a bayarwa. Al'amura sun canja, rayuwa ta yi kunci, abubuwa sun yi matsi. To shi yasa duk wanda ya dan samu dama ko biya masa aka in ya je ba zai dawo ba. Su kuma can akwai masu tsoron Allah, an ka fito ko ba komai ma dai ka dan sha ruwan Zamzam, ka dan samu abinci. Galiban ka zo wajen haramin nan ko da azumi ko ba azumi sai ga ana ta raba abinci. Su kuma sun fi ƙarfin abinci, mu ne abinci ya fi ƙarfin mu. Duk ƙasashen da suka ci gaba malam ba magana abinci suke yi ba malam. Kun lura da wannan? Duk ƙasashen da suka ci gaba ko da ana a Afirka ba a magana abinci, an wuce shi, an fi ƙarfin abinci, abinci sai dai a zubar. Akwai ƙasashen da ko almajiri ba su da shi. Almajiri a nan kusa da mu bai fi awa 2 awa 3 ba, wallahi almajiri ba su da shi. In ka ci abinci ko mun tattalin ka sai dai ka zubar da shi. Da haka abinci ba kes ɗinsu ba ne, da talaka da mai kuɗi kowa yana cin abinci. Mu ko yanzu tashi hankalin mu abinci. To kaga ana cikin wahala. To sai mutum ya je ya samu dan abincin da zai ci sau uku lafiya lafiya, kaga ina zai dawo? Ai sai dai an koro shi. To wallahi suna can 'yan Najeriya kam sun samu gindin zama. Allah ya fito mana da ku, ku fito mu dan shiga mu yi umara mu ma mu dawo. Allah ya kalla mana afuwa. Waɗannan duk addu'o'i ne suka tuturo a yi musu addu'a. Muna fatan duk wanda ya turo takarda ya mai addu'a, Allah biya mai bukatarsa, Allah biya mana bukatunmu, Allah sa mu cika da imani, Allah gafarta mana, Allah ka ji kan iyayenmu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.